Kan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya a bayyane.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Amin. Ba kwa ji? Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa. Salati da jinjina da gaisuwa sun tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, 'yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kusan yau an so an dai dan samu matsala, ni ya kamata a ce na yi lokacin da Malam Yahaya. To sakamakon rashin zuwan masu kyamara ne ba a fara da wuri ba, ya sanya kuma abin da ya juya. Na so a ce dai kowa an ƙyale shi, don nima yanzu duk abin da na zo da shi a kaina kusan ya sauka. Akwai bayani akan abin da malam ya yi na farko, Malam Yahaya. Dalili, ko in ce malam na so ya yi bayanin dalilin da yasa aka nuna wasu abubuwa, saboda kawai su ɗauka cewa an nuna ne don su gani ko don su koya, don a nuna illoli ko kuma abu ƙaryar da masu bokaye suke da 'yan tsubbu. Duk abin dabaru ne, kuma imanin ki da abin shi yake sa kike ganin cewa wai abin yana yi ko ya tabbata. Duk da na san waɗanda suke zaune a nan gurin akwai sababbin dabaru yanzu da aka fito, sannan akwai wata hanyoyin da ake bi don yaudarar zukatan mu cewa ahalus sunna ne. Sannan akwai shubuhohi da yawa a gurin masu ba da magani, ko maganin larura, ko kuma waɗanda ake zuwa wai da sunan neman taimako. To malama dai ta yi bayani ko ta yi roƙon cewa malam ya dawo ya ƙara bayani. Akwai bayani sosai akan abin da ya shafi wannan bokanci ɗin ko illolinsu. Sannan malam yanzu ya yi wani bayani akan wata baiwar Allah ta yi tambaya. Ya yi bayani akan ba da shawarwari ko kuma yi wa maza nasiha. To daga cikin abin da nake son ɗan yi tsokaci, yawancin mazanmu, ko in ce ba a yi wa namiji nasiha ko wa'azi kai tsaye. Ɗaya daga cikin abin da yake sabbaba matsala, sai dai bil hikmati wal mau'izatil hasana, sai dai ki bi wasu dabarun. Amma idan kai tsaye kika ce yau ni gaskiya zan gaya maka abu kaza da abu kaza da abu kaza da kake ba mai kyau ba ne, to ba zai taɓa ɗauka ba. Idan kika ja aya da hadisi, idan ba Allah ne ya kiyaye cewa yana da ilimi ba kuma yana da tsoron Allah, ba a isa abu ma sai kin jawo ya yi sabo. Don haka sai dai ki bi da shi ta hanyar dabara. Duk lokacin da ke so ki wa mijinki wani wa'azi ko nasiha ko jan hankali, sai kin bi wasu dabaru, sai kin kalli kuma waye mijin naki, sannan sai ki bi hanyar da za ki bi ki gaya masa. Da yawa akwai kurakurai da yawa da mata muke hangowa masu yawan gaske waɗanda wataƙila mijin bai sani ba ne. Amma duk lokacin da kike tunanin bari na sanar da shi abin da bai sani ba, to ba zai karɓa ba. Akwai jiya bayanin wata tambaya da wata baiwar Allah ta cewa maza ba sa son hira ko ba sa zama su hira da matarsu. Malam ya ɗan yi bayani a dunkule, amma matsalar ita ce baki kama tashar ba. Namiji kamar rediyo ne. Mita nawa ake kama Freedom? To in kika kama 94, ko ta fito murya zaki tana shiru. To sai kin kama tashar miji, kin san waye shi, wasu irin hira yake so, wasu hanyoyi ake bi don hira da shi ta tsawo. Bari in baki misali. Kafin kuma ki kama tashar tasa, sai idan kin masa tarko, ita hirar tarko ake mata. Yanzu lokutan mazaje ko lokutan duk a kure yake. Yanzu na aka ce ƙarfe 2 za a tashi, yanzu 2 da wani abu, yanzu 3 za a sai magariba sai isha. Yana dawowa sallar isha, da irin hirar da ake daɗewa a yi sai kiga 9 ko 10. Wataƙila kafin ya zauna ya ci abinci ya sai 9 sai ko 10, ya gaji, ga tension na rayuwa, ga matsaloli da suka yi yawa. Iya tunanin nauye-nauyen ki da na 'ya'yanki ma Yana dagula masa lissafi. Don haka ke kuma kin yi kwalliya, kin sa jan baki, kin sa hoda, buƙata kike yi idan ya zo a yi hira mai daɗi, wataƙila hirar ya yaba miki ko ya kula ki. Shi kuma tunaninsa na gobe in ya tashi da me zai fara ne. To don haka daga cikin dabarun da ake ko kuma tarkon da ake wa maza na hira, akwai bayan kin samar masa abin da zai ci, sai ki kalli yanayin dare ko yanayin lokacin da ake tare, musamman wannan lokaci ne na sanyi. A ce kin samar da ɗan shayi mai kayan ƙanshi, yanzu ko malama ta ba mu satar amsa. In malam ya zauna aka ɗan fara karatu, sai a ɗauko masa, sai a zuba ti. Idan muryarsa ta ɗan yi sanyi, yana yi, yana yi, yana ɗan kurɓar ti ɗin nan, sai ku ga ya ƙara volume. Ko ba haka ba ne? To kin ba shi ɗan ruwan ti ko kin tanadi wasu abubuwa wanda misali ya danganta da irinsa, lokacin gyaɗa ne, ɗata da sauransu. Bayan ya ci abinci kin ajiye yana ɗan ci, kin sako masa hira. Hira kuma ta irin abin da yake so shine kama tasharsa. Misali a ce mijin ɗan ƙwallo ne. Ya kamata to sai kin koyi ya ake hira ɗan ƙwallo. Idan malami ne ko akramakallahu ne, dole ki koyi yadda za ki ja hirarsa. Misali kin zo dauran nan, ba shi labarin ga abin da ya kasance malam ya kuma kar ki tafi kai tsaye cewa matsalolinsa za ki faɗa, kurakuranki da kike gani. Kurakuranki da kike gani su za ki gaya masa cewa kai malam ya yi bayani akwai abubuwan da ban fuskanta ba a guri kaza da kaza da kaza, ina so ka ƙara min, ko an yi magana akan hadisi kaza. Dole tambaya kika yi masa. Idan tunda mai son karatu ne ko mai son ilimi ne, yana son ki zo, zai miƙe ya ci gaba da yi miki bayani. Don haka daga cikin hanyoyi da ake bi na hira da namiji, dole sai kin san wace hira ya fi so. Wani kawai hira ƴaƴansa yake so. Ko ɓarna yaron ne ki zo ki ce kaga kana fita Abba da ya jawo kwalbar man kuɗin nan ta fashe. Yewa sai ki ga yana ƙyalƙyala dariya. Wata kuma babbar matsalar ta idan ta zauna hira ƙorafi za ta kawo ko kuma roƙo. Akwai wata da ta kawo mana ƙarar cewa mijinta baya zama ya hira da bai taɓa cewa abincin bai daɗi ba. Kullum tana abinci mai daɗi kuma kowa ya sani, maƙwabta, ƴan uwa, in aka tashi hira za a saka ta a sahun waɗanda suka iya girki, amma mijinta bai taɓa yaban girkin ta ba. Kuma baya hira da ita ne zama. Duk irin shawarwarin da za a bata sai ta ce ta yi. Sai hali yayi kuma aka zauna da mijinta. Sai ya ce dalilansa tana dire masa kwanon abinci da ya kai loma bakinsa za ta ce wallahi man ƙuliƙulin mu ya ƙare. Muna buƙatar gishiri. Tana riƙon ‘ya'yansa za ta ce wane tun da ka fita da ya sa ƙafa ya fita bai dawo ba. Don haka har a gama cin abincin nan hirar ta complain ce. Sannan idan suka zauna hira da ita, duk lokacin da ya magana ta ce a'a ba haka ba ne, baka ji labarin daidai ba, an yi kaza, an yi kaza. Idan ya ɗauko labari, kin ji ko an yi kaza, ko irin labari ne na gari na waye, za ta nuna masa ta fi shi sani. To daga cikin abubuwan da yake hana, kaɗan daga cikin abubuwan da yake hana mazaje hira da matayensu. Afuwan, na ɗan taɓa wannan ne saboda jiya na ji bayanin kuma na so mu tattauna. Maudu'in da zan yi ne matsalolin da suke sabbaba rashin jituwa tsakanin miji da mata. Duk da ba mu da lokaci, kowanne idan aka ɗauke shi yana buƙatar a fasa a yi bayani, zan jero su gaba ɗaya. Idan hali ya ba mu dama sai mu tattauna baki ɗaya. Daga cikin matsalolin da suke hana zaman lafiya a gidan aure ko kuma suke sanya a samu rashin jituwa tsakanin miji da mata, akwai rashin fahimtar mijin sosai, kuma akwai rashin ke ma fahimtar kanki. Na san an muku bayani akan kisan kanki, to ban sani ba kun fahimci kan naku a matsayin ku na mata, wai wace ce mace ma? Wace dan Allah za ta iya mun bayani me wace ce mace a taƙaice? Wace za ta yi mun bayanin wace ce mace? Ba wato duk ku sani ba? Kun yarda kamar yadda malama ta faɗa? To shi kenan mu sa ta amala. Idan da dama zan karanta mana wace ce mace da rabe-raben mace. Tunda ba wata da ta faɗa wataƙila sai in ƙarin bayani ko kuma na ɗan malama ta
A'a, babban ƙalubale ne akan mu.
Zani.
Taron mata sama da 50.
A ce ba wacce za ta iya tashi ta ce mace ita ce kaza kaza kaza. Na ga kuma waɗanda sun sani gashi can suna ba wasu satar amsa. To.
Ya bai kamata ko da ke halatta dai a ɓoye sani, amma dai a nan a bayyana dai shi ma yana da amfani ko?
Rashin fahimta sosai, ki ba ki fahimci mijinki ba, ba ki fahimci kanki ba, sai rashin yadda.
Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu, ina ga za mu iya yin sati 4 ana bayani a kansu. A dunkule, rashin fahimta da rashin yarda su ne kusan kusa da take ɗaura, kusoshin da suke ɗaura aure. Duk auren da ya kasance ya rasa waɗannan abubuwa guda biyu, to idan ya rayu, zai rayu cikin wahala, mutu bakwai rai bakwai. Idan kuma dama mai ragaggen kwana ne, zai mutu. In dai a aure aka samu rashin fahimta ko rashin yarda, yana daga cikin abin da yake da mahimmanci. Dole ne ki fahimci ke wace ce, sannan ki fahimci waye mijinki. Dole ne ki yarda da kanki a matsayin ki na mace, ki kuma yarda da mijinki a matsayin sa na namiji. Ya za a yi waɗannan ɗin? To kun ga sai muna da lokaci. Akwai rashin bashi kulawa. Duk matar da bata ba mijinta kulawa, ko kuma ita bata samun kulawa daga gare shi, za a iya samun gagarumar matsala a zamantakewar auren. Yana daga cikin abin da yake sababa duk ihwa-ihwan da ake yanzu a matsalolin aure, baya bani kulawa. Wataƙila ita ma bata bashi kulawa, ba ta sani ba, saboda bata san menene ainihin kulawa ba. Idan ta tashi magana za ta iya cewa ina ba dafa mara abinci, ina kaza, in tsaftace gida, in share. Duk wannan baya cikin kulawa. To rashin bashi kulawa shi mijin da kuma ke rashin samun taki kulawa, su ma suna daga cikin matsalolin da suke sababa aure. Idan Allah ya ba mu dama, za mu yi bayani mece ce kulawa kuma menene ke mata ya za ki karɓi taki kulawa. Akwai rashin yaba wa ƙoƙarinsa, ko ke ya yaba wa naki ƙoƙarin. Idan mace ba ta yaba ƙoƙarin mijinta, ko kuma shi mijin baya yaba mata ƙoƙarinta, shi ma yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala a zamantakewar aure. Akwai rashin cikakkiyar tarbiyya. Idan ya kasance baki da cikakkiyar tarbiyya wadda ba a fata, ko kuma shi mijin ya kasance yana da naƙasa a tasa tarbiyya, shi ma ana samun matsala. Akwai rashin tsafta. Idan mace ta zama ƙazama ko shi mijin ya zama ƙazama, har gara ma mijin ya zama ƙazama. Idan ta san kanta za ta iya gyara shi. To idan ya kasance kina da ƙazanta, to akwai babbar matsala. Daga cikin abin da yake hana mata su samu shiga ko su zauna a zuciyar mijinsu akwai ƙazanta. Saboda duk ƙazama ma ba ta da tasiri a zuciyar kowa. A kan kanku za ku auna ku ga. In dai mace ƙazama ce, ba mata tawa ko cikin mata 'yan uwanta ce, za ku ga tana wani nuke-nuke, tana sinke-sinke. To babbar matsala ce a zamantakewar aure. Akwai rashin nuna wayewa. Duk matar da ba ta da wayewa a zamantakewar aure, ba wai wayewa yadda aka ɗauki wayewa general ba, wayewa a cikin zamantakewar auren, akwai babbar ita ma akwai yiwuwar ta samu matsala a zamantakewar aurenta. Kuma idan bata nuna wayewar ta ba wajen wayar da mijinta, saboda wannan aiki ne kusan na mace, shi ma akwai matsala. Akwai rashin sirri, wanda ɗazu malam na ji ya yi bayani akan sirri. Shi ma babban abu ne, ko in ce jigo ne a cikin zamantakewar aure. Duk matar da ba ta da sirri, ko kuma ba ta yi yadda za ta yi mijinta ya zama ya sirranta mata zamantakewar aurenta ba, shi ma ana samun matsala. Domin ta hanyar sirri ana ruguza miki zamantakewar aurenki. Rashin sirri. Sai rashin kwalliya da ado a komai, ba kwalliya da ado ta jiki kawai ba. Idan mace ta zamanto komai ane masa kwalliya, ane wa harshe kwalliya, ane wa ido, ane wa baki, ane wa hannu. A zamantakewar aure kowace gaba ta tana buƙatar ki mata kwalliya da ado. To idan ya kasance ba ki iya kwalliya da ado ba, ko rashin kin iya kina rashin yin kwalliya da adon nan, to shi ma yana ba da matsala a zamantakewar aure. Akwai rashin tausaya wa miji ko rashin tausaya wa juna, shi ma yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala. Akwai rashin tausasawa. Idan kina tausayawa amma ba kya tausasawa, an san me ake nufi da tausasawa ko? To akwai rashin tausasawa. Akwai rashin hidimta wa mijin. Idan ba ki masa hidima, shi ma za ku iya samun matsala a zamantakewa auren ku. Ko kuma idan ke biki bi yanda ki bi hanyar da ake bi mijin ya hidimta miki ba, za ki dinga jin ba daɗi a ranki, ki riƙa kallon matan da mazajen su suke hidimta musu. Ba wai hidima fa ta wai sai da kuɗi, a'a, ai a komai akwai inda ake hidima. Kowa akwai ɓangaren hidimarsa, ɓangaren mace da namiji. Kowanne akwai yadda zai hidimta wa ɗan uwansa. Akwai rashin yi wa juna uzuri. Idan ba a yi wa juna uzuri, daga cikin shi ma wani gaba ce, ko in ce kusan ƙashin baya a cikin zamantakewar aure, shi ma uzuri. Idan ba kya ba wa mijinki uzuri, Kuma ke ma baya baki uzuri, akwai matsala. To ya zaki ki bashi uzurin, ki fuskantar da shi yadda ke ma zai miki uzurin? Yana daga cikin abin da yake bada matsala. Akwai rashin kau da kai. Idan ya zama da ba a kau da kai a cikin zamantakewar aure, su ma matsaloli ne da suke sabbaba saɓani a zamantakewar aure. Akwai rashin tsari. Ɗazu malam a cikin bayanansa ya ta sako tsari tsari. Wata za ta ce, to wani irin tsari? Duk ai ba lallai ne. To tsari yana daga cikin abin da yake ba da nutsuwa a zamantakewar aure kuma ya hana matsaloli. Idan mace kika zama mai tsari, kika kuma saita mijinki akan hanyar da zai tsari, akan hanyar da zai zama shi ma mai tsari, wannan aikin ki ne a matsayin ki na mace. Akwai rashin iya magana ko hira. Idan baki iya magana ba ko baki iya hira ba, yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala a zamantakewar aure. Akwai ƙarancin ladabi. Idan kina da ƙarancin ladabi, wannan na ɓangaren ki ne ke kaɗai, to zai iya ba ku matsala. Mijinki dama ba a buƙatar ya miki ladabi, ke ake buƙatar ki masa ladabi. Akwai ƙarancin nutsuwa. Idan ya kasance ba ki da nutsuwa, ba kya nutsuwa ki kalli abubuwa da nutsuwa, ba kya saka nutsuwa a cikin duk abin da za ki na mu'amala aure, shi ma yakan sabbaba rashin jituwa tsakanin miji da mata. Akwai ƙarancin hikima. Yana da matuƙar muhimmanci mace ta zama mai hikima, wadda za ta iya ɗora mijinta akan abubuwa da yawa, wanda daga ciki har da wancan misali nasihohin da sauransu, duk ta hanyar hikima ake shigar da su. Ki canja mijinki yadda kike so, alhali ba tare da ya gane cewa ke kika canja shi ba, sai kin zama kina da hikima. Akwai yawan saɓani da surukai ko dangin miji, yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala. Akwai yawan munana masa zato. Idan kika zama mai munana zato ga mijinki, shi ma yana daga cikin abin da yake sabbaba muku matsala. Ko kuma kina yin wani abu da ke za ki sa ya munana miki zata, shi ma yana daga cikin abin da zai sa ya sabbaba muku matsala. Akwai yawan zarginsa da yawan yi masa mita. Daga cikin ɗabi'unmu na mata an ce akwai mita ko? Namiji taurin kai, mace mita. To idan mitar ta yawa, dama ba a raba mace da mita, dole sai ta zama mai mita, sai ɗaiɗaiku daga ciki. To idan mitar ta fiye yawa da naci, to yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala tsakanin miji da mata. Akwai yawan surutu, akwai kuma yawan shiru. Akwai lokacin da ake buƙatar mace a wurin mijinta ta zama mai surutu, akwai lokacin da ake buƙatar ta zama mai yawan shiru. To idan su a koda yaushe ya zama mai yawan surutu ce, shi ma zai haifar muku da matsala. Idan kuma kika zama mai yawan shiru ce, zai haifar muku da matsala. Dan haka shi ma akwai bambance-bambance. Akwai lokutan da ake buƙatar ki zama mai yawan surutu, akwai lokutan da yake buƙatar kuma ki zama mai yawan shiru. To idan kowanne ya yawa, shi ma akwai matsala. Akwai yawan bacci, namiji baya son malalaciyar mace. Akwai yawan yawo, kullum jakarki a rataye, kuma yawo marar ma'ana. Ke ba islamiyya kike zuwa ba, ba aiki kike zuwa ba, ba koyarwa kike ba, ba koyo ba. Akwai yawan waya, dare da rana, dare kullum wayarki a kware take a kunne, kina kawo masa abinci, kina waya, kina komai, shi ma yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala. Akwai yawan ƙorafi, a ce duk abin da kika gani wani abu ke da shi sai kin yi magana, yana daga cikin abin da yake sabbaba matsala. Akwai yawan ƙarya, akwai yawan tsogwami, akwai yawan ƙwaƙwa. A gurguje nake haɗawa. Idan mace ta zama mai ƙarya, mai yawan ƙarya, yana sabbaba matsala, yana sa kwata-kwata mijinta ba zai yarda da ita ba. Akwai yawan tsogwami, kullum ita zancen da ake masa na gulma ne, na kawo tsogwamin wasu. Akwai yawan ƙorafi da kuma yawan ƙwaƙwa, sai kin bi diddigin me yake ciki. Eh, akwai yawan ashariya, mata masu ashar, an mulmula wa ɗa, an zaga, shi ma yana ba da matsala a zamantakewar aure. Na yi faɗa dama yawan naci a baya, akwai sakaci. Mata masu sakaci su ma yana daga cikin abin da yake sa ya sabbaba matsala kuma ki samu saɓani da mijinki har ki fita daga zuciyarsa ba ki sani ba. Akwai yawan kishi. Kishin idan ya yawa, ɗazu malam ya yi bayani mai zurfi akan kishi. Ita kanta kalmar kishi yabo ce. A ce wance tana da kishin mijinta, ai an yabe ta. Wance tana da kishin addininta, Wance tana kishin yan uwanta. To amma fa idan ya yawa, kamar yadda malam ya faɗa jiya, ya ce gishiri ne ko? To gishiri ne kishi. Duk inda ya yawa yana zama matsala. To akwai yawan kishi. Akwai yawan butulci, akwai mata masu butulci, yana daga cikin abin da shi ma yake sabbaba samewar ƙauna ko soyayya, kuma ya sabbaba matsala a gidan aure. Akwai nuna masa wulaƙanci, akwai mata masu wulaƙanci wanda za su ce ne ce ta ce ma haka, ita bata ma san tana yi. Akwai abubuwan da idan kin yi su wulaƙanta miji, kuma duk lokacin da ya samu wata ta maye gurbin ki, ko kuma ya ƙara aure ya gane cewa wannan abun da akwai namijin da ana masa ma bai sani ba, sai a hankali yau da gobe zai gane wulaƙanci. To shi ma yana sa ku samu matsala da miji. Akwai rashin iya girki, wanda abu ne babba. Allah ya sa malama a cikin maudu'in akwai koyi girki.
Eh, Malama Baraka ta ce.
To akwai rashin iya girki. An ce hankalin namiji a cikin sa yake. Don haka idan mace bata iya girki ba, akwai yiwuwar babbar samun matsala a zamantakewar auren. Akwai rashin iya kwalliya da ado. Akwai rashin iya sabgar shimfiɗa. Eh.
Rashin kwalliya da aka
Eh, akwai rashin iya kwalliya da ado.
Ta ce an faɗa.
Ok, na faɗa ko? To na maimaita.
An ƙara ta maimaitawa.
Na ta maimaitawa. Sai matsalolin mace a shimfiɗa. Akwai rashin gyara, kamar datti ko ƙazanta ko rashin gyara ko rashin ƙamshi. Duk suna daga cikin abin da wancan su ma matsaloli ne na abin da ya shafi zamantakewar aure. Akwai rashin iya gyara jiki, misali gashi, baki, hannu, gaba, ƙafa da sauransu. Duk idan mace tana da matsala a waɗannan wuraren, su ma za su bata matsala a zamantakewar aurenta. Akwai masu warin jiki ko ƙarni ko tsami, irin waɗannan abubuwan kuma akwai abin da yake sabbaba su. Su ma suna daga cikin abin da suke jagorantar matsala a gidan aure. Akwai rashin iya wasanni a ɓangaren abin da ya shafi zamantakewar aure, misali iya sumbata, runguma, mutsu-mutsu da sauransu. Akwai ƙarancin, idan mace tana da ƙarancin ni'ima, duk yana daga cikin abin da yake sabbaba musu matsala a zamantakewar aure. Abubuwan da misali tana da sanyi ko basir ko ƙarancin maniyyi a jikinta, ko irin salamcewa ɗin nan da sauransu. Akwai rashin iya kissa, misali rashin iya shagwaɓa, rashin iya kuka. Ai akwai kuka a tsakanin miji da mata. To kowanne akwai bambance-bambancensa. Akwai lokacin da abin tausayi zai yana da kyau ya ga ƴar ƙwalla a idonki, akwai lokacin da ɓata miki zai, wani abin kike nema. Rashin iya wannan abun su ne kamar dangin abin da ya shafi shagwaɓa ɗin. Yawwa. Akwai rashin iya nuna gamsuwa. Akwai rashin iya hirar bayan ibadar aure. Waɗannan abubuwa a jimilce, a dunƙule, suna daga cikin manyan sassa da suke har sabbaba matsala. Wani lokacin ma ba kya gane cewa abu kaza ne ya baki matsala, shi ne dalilin da ya sa aka rubuto su a jere. Saboda wataƙila a cikin waɗannan za ki gane cewa ina kaza ba na kaza, kuma ana buƙatar komai ki iya su, komai ki dinga yi ko komai ki guje masa. Salamu alaikum. Don haka waɗannan abubuwa wanda na jera su ba zai yiwu a ce mun yi bayanin su duka ba. Amma yanzu zan dawo bayani na na farko, wace ce mace? Babban abin da yake wahala ga kowane ɗan adam, namiji ko mace, ya fahimci kansa a matsayinsa na mutum. Ki fahimci ke wace ce, menene za ki iya yi, menene ba za ki iya yi ba. A yaushe ya kamata ki yi kaza, a yaushe ne bai kamata ki yi ba. Wa ya kamata ki ƙulla alaƙa da shi, wane ne bai kamata ki ƙulla alaƙa da shi ba. Menene idan aka miki za ki iya haƙuri da shi, me ba za ki iya haƙuri da shi ba. Wannan duk wani mutum ko duk wata mace da ta ci nasara a rayuwarta, ko a tafarkin nema ko a tafarkin aure ko a komai na rayuwa, sai ka san kanka sannan kake samun nasara, kuma sai ka yi aiki. Don haka sanin kai yana da muhimmanci, ki san wace ce ke a matsayin ki na mace, Ɓangaren
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Allah, da kai na fara dukan batun da zan kai, za ka taimake ni ba wai waninka ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Tsira aminci Rabbi ƙara wa Mustapha, ‘ya'yan gidansa har sahabbansa mujtaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya al'umma, ina kiran kowane ya zo, saƙon da zan isar ba zan so ya bar ku ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Zance nake bisa ga haƙƙin ma'aurata, duk gaskiya kusan ba zan bar faɗarta ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Dukan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya a bayyane, haƙƙinsu ne ba zai yi kyawu su ƙi shi ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ladabi da duka girmamawa su tabbata, in an ka ce ku yi, ku yi babu fargaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
In an hana ku ko ku daure ku sallama, ba nuna gardama, hakan bai halatta ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Su ko maza su dinga jin ƙai da tausayi, ba su yi ta ƙuntata wa matan gidansu ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Lura da cinsu har da sha har tufarsu ma duk wajibinsu ne su sauke shi su yi gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya Rabbana, ka samu gane mu fayyace haƙƙin dukanmu ba da saɓawa Rabbu ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya Institute Abu Yasir, Allah taimaka kan ayyukan ku sai ta kyawu da ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Alkanta mawi na tsaya nan na shakata, ya Rabbana ka yarda ba zan ɗimauta ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata. Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, Kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma, Abu Yasir Online Institution.